Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. To, kamar inda aka sani, kullum ina faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa, ya girmama mu, ya amintar da mu, saboda me? Da ya ba mu Annabi Muhammad Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan baiwa da Allah imana, aka ce mu ne al'umma Annabi, shi ne annabinmu, tare da shi za mu tashi ran alkiyama.
Mun gode.
Ba abin da ya fi wannan daɗi a ce ɗan fada Allah ya fito annabi.
Babu.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Bayan mala'iku kuma shi ne namu, mu ne nasa, ai mun ji daɗi. To yasa ƴan uwa, wannan Albidaya wannan haya da muke yi godiya ce ga Allah, ba dan an yi wani abu akan annabi, a'a. Shi annabi na sha faɗa, ba a biyan haƙƙin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ka gani annabi ina bin sa bashi guda biyar. Na farko, yana bin ka bashin soyayya.
Ɗaya.
Na biyu, yana bin ka bashin ka girmama shi.
Biyu.
Na biyu, yana bin ka bashin ka ji nauyinsa. Yana bin ka bashin shi manzo Allah ka yabe shi.
Hudu.
Yana bin ka bashin ka nace wa salatinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan biyar din duk musulmi su ya kula da su. In ba shi yasa an ba a samu ɗaya daga cikin wannan ba ake samun matsala. Qur'ani sa ice, ka san akwai wayanda in aka yi riko da annabi sai su rinka ganin kamar ba za a yi riko da annabi ba, kamar ba za a yi tawassali da shi ba. To wannan ƙasar Albidaya wanda haya na awa 500, wallahi muna faɗa ne don godiya ga Allah, ba dan an yi cikin cokali akan kimar annabi ba.
Sallallahu alaihi
Ai ba a biya ai. Shi sa Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis wala in shakartum la azidannakum.
Hadis.
Shi sa muke maimaita din mun zo karatu. Allah sa ice walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfarahumur rasula lawajadullaha tawwaban.
Gaskiya ne. Rahima.
To wace ba tawassuli a Qur'ani?
Gaskiya ne.
Wannan ba tawassuli ba ne? Haka Qur'ani ya ce walau annahum, fa Allah ya ce da dai cewa su iz zallamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu da kansu, ja'uka, sun zo gunka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfarahumur rasula, ma'aiki ka sa baki ka ce to Allah sun tuba, ni ma na shiga.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
Allah ya musu afuwa, lawajadullah tawwabar rahima. Allah ya ce la, Allah ce na rantse da kaina da sun biyo ta kanka da sun samu mai gafara.
Dan Muhammadu.
To kake ce wannan ya za a kai abu ba tawassali?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba ya tawassali ba ce? In ba ita ba ce a fito a ce da ni wannan abu ba ta tawassali ba ce. A ce da ya kai da ka tuban, Allah ce a'a, sai ka zo gunsa kuma sai ya sa baki. In ya sa baki, Allah in rantse da kansa ya ce za a saman ne kuma tawwaban, in karɓi tuban, rahiman kuma in jin kai akai.
La ilaha illallah.
In annabi ya sa baki ba Allah zai karɓi tuban? Zai rahamas?
Ina. Ƙara lafiya.
Dole dole in kana so ma Allah ya biya ma buƙata, duk addu'ar da za ka yi in dai baka riƙe annabi a cikin ta ba, wallahi ba ta shiga.
Gaskiya ne.
Akwai hijabi a sama, sunan hijabin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da zatin Allah, duk tsarkin addu'a ka in ta je nan ba ta keta gun, ba ta keta, tsaya take tab. Ka kiran Allah, kai kiran Allah, ka karanta Qur'ani, in addu'ar ta je nan sai ta yawo ta tsaya tak, sai an ga jagoran amsa addu'ar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan bai shigo wannan gun ba, to addu'ar ka sai a tattara sai a maka ma a fuska a ci ƙarya kake.
La ilaha illallah.
Wala ko su ce baka iya addu'a ba. Kai zaka je gun Allah, waye kai?
La ilaha illallah.
Riƙe wannan isan Allah ɗan fada Allah ɗan gaban goshin Allah.
Sallallahu alaihi
Baka riƙe shi ba bayan da addu'ar ka za ta ji. To ka ji fa matsayin manzo Allah har yanzu haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ko addu'a ce sai kai tawassali da annabi, kai salatin annabi,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
ka yabi halayen annabi.
Manzon Allah.
To wannan yabon da za ka yi masa shi Allah zai kalla ya biya ma buƙata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kai duk jikinka jabe-jabe, ina za ka je gun Allah kai tsaye?
Ƙara lafiya.
Allah kuwa, amma an ka riƙe manzo Allah ka sha.
Kanya.
Allah ka samu dace.
Amin.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
An gane? Imamuna Malik radiyallahu ta'ala anhu, wani almajirinsa sai zo ya sami ya ce, shehi, so nake ka ban wani abu da za mu zauna da Allah lafiya.
Amin.
Sai ce to gobe ka zo ka ji karatun nan.
Na'am Shehu.
Ice gobe ka zo zan baka abin da za ku zauna da Allah lafiya. Dan Allah ka ji karatun nan.
La ilaha illallah.
Sai Imamu na Malik a daren sai ya bacci. Kan goban ta yi kenan. To dama yana ta tunanin to wannan bawan me zan bashi zauna da Allah lafiya. Imamu na Malik sai mafarki an kai shi Ka'aba. Sai ga wani balarabe akan Ka'abas. Da ya leƙa sai ga ƙyallin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Da ƙara lafiya.
Sai ce to Maliku, ni za ka bashi su zauna da Allah lafiya.
Shi kenan.
Duk abin da ka bashi in ba ni ba za su zauna da Allah lafiya ba.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan Allah wannan malamin Imamu malamin duniya ne.
Hayya.
Ifirgita a daren sai ya farka. Ya ce to yana Madina fa, dan Madina ya gan shi a Ka'aba dan a nuna masa.
Hayya.
Wannan mutum ina zuwa sai ya ce kai, abin da za ka riƙe ku zauna da Allah lafiya, Allah ba zai fushi da kai ba ko kai abin fushin.
Na'am.
Riƙe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ka riƙe salatinsa kuma ka rinka jin nauyinsa ka girmama shi.
La ilaha illallah.
An gane? Kuma ka yabe shi.
Sallallahu
Kuma duk abin da za ka roƙa Allah ka zaro annabi a ciki. To za ku zauna da Allah lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ƴan uwa da na gaba ake gane, to wa'annan su ne na gaba. Imamu na mal hujjatun alallahi.
Na'am.
Ka riƙe shi ma hujja ne a gun Allah, shi Maliku kansa, saboda tafiyar da ya a cikin la ilaha illallah da jin nauyin manzan Allah.
La ilaha
To haka ake son tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan Allah ya ma wannan tagomashi, ala gafarta malam, ya fito da wannan karatun, ya kai ba za ka riƙe ba?
An gama. La ilaha illallah.
A wancan lokacin ma da tsarki fa, to yanzu da ba tsarkin.
La ilaha illallah.
Yanzu abu duk ya lalace, abu Allah abu ya dama dama yanzu.
Allah ƙara lafiya.
Ai kaga yanzu yaya?
Dole sai da annabi.
Yanzu sai da annabi, in ba annabi tafiyar ba za ta yi ba.
Na.
An gane?
Dole.
To ƴan uwa, kamar inda na faɗa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mun shigo da tarihinsa ne saboda neman albarka.
Sai a gama bincike.
To Annabi Musa ya gama duk abubuwan da zai yi sai wafatinsa ito. Da wafatin Annabi Musa ito alaihi salatu wassalam, ba a samu wani mai littafi
Na'am.
a irin tone-tonen da aka yi da tambayoyin da muka yi ga malamai, wani wanda ya gano kabarin Musa ba a same shi ba.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
An gane? Da wafatin Annabi Musa ya to daji ya tafi dajin Masar. Iji bai da lafiya, zazzaɓi ina dukansa irin homa shadidun. Homa ai shine zazzaɓi. An gane? To zazzaɓi irin mai raɗaɗin nan ya kama Annabi Musa, kawai bai san mutuwa zai ba sai ya tafi daji. Ije i zauna a kusa da wata bishiya. Sai ga Azra'ilu. Sai ya ce Musa, ya ce na waye kai? Sai ya ce Azra'ilu. Sai ya ce to matso man. Sai ya ce ai ba sai na matso kusa da kai. Musa ne ya sai idan ki Azra'ilu. Kaji ba
Allah ƙara lafiya.
ya kama Azra'ilu. To annabi ne shi Annabi Musa, Azra'ilu ma annabi ne, kowa annabta aka bashi.
Ha.
An gane? Azra'ilu to a nan abin da ake cewa da Isra'iliyun, kaga a nan gashi zai shigo. Annabi Musa kawai sai to idan ki Azra'ilu da iko tufa sai ido ɗaya fita.
La ilaha illallah.
To ba haka ba ne. Shi ne Isra'iliyun sai a shigo ma da wani abu, annabi da annabi ba sa faɗa.
Gaskiya ne.
An gane? Shi akan aikinsa yake, kai ma akan aikinka kake.
Gaskiya ne.
Ya wannan Allah ya aiko shi ya aikinsa, me za ka yi masa?
Ha.
Ka dake shi?
Ka. Gaskiya.
Me ya maka?
Gaskiya ne.
Sai ya ce fa Allah ne ya ce wa'adinka yayi, sai ka ce ba za ka je ba.
Na.
To kullum abin da ake so da mutane su rinka fahimtar Isra'iliyun.
Eh wannan.
Dan wani sai ka ji ya ce an ce ai kaza ka me aka ce?
Kai.
Isra'iliyun magana ƙarya ce ta bani Isra'ila fannin maƙaryatan.
Ka.
An gane? Shi ne kawai abun magana a nan. Saboda annabawan nan duk kowanne akwai tarihinsa. A cikin tarihin sun kan ɗauki wani abu sai su zira shi. Yanzu misali, ɗan misali zan yi. A Imamuna Malik, radiyallahu anhu,
Amin.
sun ɗauki maganarsa a cikin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka duba littafin. Sace in ka zo kan Adananu iyanan nasaba annabi ta tsaya ka a ɗaga ta. An fahimci wannan?
Na'am.
Ahmadul Bukari sai ce tun da annabi ya ɗaga zuwa wajensa tun daga Adam zuwa kan iyaye za mu ɗaga.
Gaskiya ne.
Shehunai suka ce to ai ma ba ma haka ma. Ai duk inda annabi ma duk wa'annan sa adananun ma da annabawan Allah ne.
Ha.
To ya za a yi da su?
La ilaha illallah.
To
Mun gode.
duk wannan maganar da nake faɗa duk malamai sun santa. Ba wai a baki na aka ji ba.
Gaskiya ne shi.
To ya za a yi? Na gaya ma a cikin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka gaya za ka yi? An ce tun daga can duk wasu wannan ibiyo kai ɗin nan da muke ta tarihin su ba ka jin karamomin da suka rinka yi?
Gaskiya ne shi.
To abin da ya sa wani abu ne ba na faɗa sai in shiru. Ka fahimci wannan? Wasu gani suke shi kansa mahaifin manzo Allah annabi ne.
Ha.
Inda ba aka rawaito, to ya za ka yi da shi?
La ilaha illallah.
Ka zo ka ce dan wuta ne.
La ilaha illallah.
To kai za ka kai shi wutar?
Ina.
Ha.
La ilaha illallah.
Shi sa kullum ake cewa mutum ya tsaya iya karatun da yi kakka gota.
Gaskiya ne.
Allah saka da
Iya inda ka yi tsaya iya nan.
Allah ji kan yaya.
Kenan.
Kuma gashi ina gaya muku littafin da za ku je ku duba.
Gaskiya ne.
Abu ne suka kawo wani gun sai a ɗan yanke saboda masu surutu. An gane? To amma ƙa'idar magana duk tsatsan da manzon Allah ya biyo wallahi tallahi sun ce duk annaba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sashim ɗin nan fa kai.
Saka da alkhairi.
Ya za ka yi da su?
Ha.
To, to abin da isa mutane su sai su rinka wasu abubuwa malam.
Gaskiya ne.
Annabi wasa ne.
Na.
To ka duba tsatsan da ya rinka bi duk baka ji inda nake ɗaukar ɗaya bayan ɗaya ba nake faɗa karamomin su.
Gaskiya ne shi.
Gaskiya ne wallahi.
Ko duk ba ku ji ba.
Wallahi mun ji Allah ƙara
An ji wallahi.
To, to kowane malami da irin fahimtarsa.
lafiya. Na.
Gaskiya ne.
Shi sa in wancan ya fahimta daban wannan sai ya tasa daban. Mu ne muke ɗan sassautawa fa muke ɗan cewa
Allah ƙara maka
Ƙara lafiya.
Allah su wa'ancan malam fito da abin ma suke yi.
Gaskiya ne shi.
To ya za ka yi da wannan nasaba ta annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga kan annabi Adam ake ɗauko nasaba har zuwa kan Sayyidi Abdullahi aka ce da annabawa ne zirinsu. Shi ma Abdullahi mahaifin annabi annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To ya za ka yi da shi?
Allah
La ilaha
In ka ce ba shi ba ne sai a ce to kai ka ba shi?
ta aka bincike. Allah ƙara lafiya. Kayya.
Ka gani shi yasa kullum mu abin da muke so mutumin da bai da ilimi a kansu to yi shiru.
Na'am. Ya shiru.
Ban muku jagora.
To ai in ka zo kai wannan magana akwai karatukan da wasu suke fitowa su faɗe shi wanda wannan karatun ba a ma faɗarsa. Na rantse da Allah ba a faɗarsa. Akwai sifofin Allah da in na gaya muku na duk miƙewa tsaye za ku yi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah sai kun tashi tsaye.
Cikin yaya.
To amma me amfanin faɗas?
Babu.
Ba za ta amfana ba saboda ni a kaina na faɗa na san ba haka ba ne.
La ilaha illallah.
Ha.
Kuma amma a rubuce gashi to kawai sai ka zama mahaukaci.
La ilaha illallah.
Na.
Ina shi.
Ba an gaya muku a ɗaya. Akwai wanne ya ce ya rantse da zatin Allah kai ba da in bashi.
Allah ƙara lafiya. Allah
Eh, ba kyau akan sifa Allah. To duk irin waɗannan abubuwa ne da ba na so in faɗe su.
Ha.
Gaskiya ne shi.
Kuma in gaya ga waɗanda kuma suka faɗa nan kuma duk ba haka ba ne.
Gaskiya ne shi.
Saboda aka wajibi musulmi ya tsaya ya nutsu akan irin wannan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam be wai wa kaza azra'ilu wai ina shi azra'ilu.
A'a.
Ina annabi ya zo aikinsa kai ka gama aikinka ka hana shi nasa. Kaga ba zai yi ba.
Gaskiya.
To saboda haka Annabi Musa azra'ilu sa ice man ni ne azra'ilu sai ya ce matso sai ya ce a'a ba sai na matso kusa da kai ba. Amma Allah ya kaddara kai kadai ne jana'izar ka ba wanda zai zo.
Sai mu mala'iku mu za mu yi ma jana'iza.
Ha.
Ai kaga ba ƙaramin girma ya samu ba. Ka gane? A daji fa, tsakiyar daji, ina jikin bishiya. Sai ga Jibril ya zo. Sai ga Mika'ilu. Sai ga Israfilu. Ga Azra'ilu can. Kawai Annabi Musa kawai sai ya ji na tsuma kif kif kif, sai ya ciro ganyayyaki ganyayyaki da yawa, sai kwanta a kansu. Jibril yana zuwa sai tona ƙasar da fuka-fukansa.
Ha.
Sai ya kabarin Musa. Musa kawai sai ya kabari a gabansa, ya ga rami. Sai ce wannan fa aka ce in ka mutu nan za a saka. To Musa kuma baya son dan mutuwa saka.
Ƙara lafiya.
Eh, baya son mutuwar. Kasa ita mutuwa ba kowa ne yake son ta ba.
Ha.
An gane? Ba a so, amma dole ce.
Ta zama dole.
To ai ita mutuwar ita ce ma zaka ce Allah kai mun gafara, Allah kai mun afuwa, kai mun rahama. Sai ce to bawa na lalle ka yarda din, to sai fa ka zo gona zan maka.
La ilaha illallah.
Ba a nan duniya zan ma ba, sai ka mutu ka zo gaba na zan ma afuwa, amma gafara, amma rahama.
Ha.
To in ba faɗa a baki kake ba sai ka gyara aiki.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tunda yana cewa to sai ka zo zan ma ɗin. To za a yi ma rahama a nan ne?
Na.
In an ce za a yi ma, ina aljanna da za a saka ana? Sai ka je gun Allah ɗin.
Ha.
Shi sa an ka faɗa a baki zuciyar ta gasgata Allah ɗin. Ka sami yaƙini na haka. Annabi Musa kawai sai ji an damƙi ƙafarsa haka. Ana damƙa Azra'ilu sai zare ya taɓa lakarsa. Ina taɓa sai ji ba shi da sukunin da zai wani abu. Kawai sai Azra'ilu ya ce to dama ka ce in matso ko? To gani.
La ilaha illallah.
To ba zai iya motsi ba.
Ha.
Ya ce to gani, i gyara jikin Annabi Musa. Ya rinƙa zararren haka haka. Har Annabi Musa ya fati. Jibril koma guda Allah ce buso shi. Ya buso wata iska sai ta ɗaga Musa a sama. Ta sai ta kabarin ita iskar. Iska ce ta sashi a ciki.
La ilaha illallah.
An gane? Ka san kuma wato mu gode wa Allah, mu gode wa sannan mu gode wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawan baya kaf da al'ummar su ba a taɓa yi musu sallar gawa ba. Kuma manzo Allah ce ita ke haska kabari. Tsaya ka ji wani karatu. Dan ka san girman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ya Rabbi, ka ƙirƙiro mutuwa don ka nuna isarka da buwayarka. Da Allah ga dama sai ce ba za a mutum ba, a haka duniya za mu yi hisabi mun ringa ɗauka kuma na kai ku aljanna.
Ha.
Amma ce dan ku san ni Allah ne sai na kashe kun zama taɓo. Na mutsitsike ku. Sannan da ku. Sannan wata rana in tara kowa. Me yadda da ni da wanda bai yadda ba Allah ce duk in tattara ku ana. An gane? Sai manzo Allah ya ce ya Rabbi, ina so al'ummata ta samu albarka da daraja a kabarin ma da mutuwar. Allah ina so a yi musu afuwa. Sai Allah ya ce to abin da ba wa annabawan baya ba da manzannin baya, ka ji maganar nan fa, da al'umma annabawan baya da al'umman manzannin baya ba musu ba, al'umma ka ta kai na baka dama in mutum ya mutu ka ƙirƙiro wani abu wanda zai haskaka kabarin ya haskaka ran alƙiyama.
Shi kenan, la ilaha Mun gode.
Sai manzo Allah ce ya Rabbi, kai ake wa sallah, ka yadda ne wa al'umma ta sallah ake yi.
Shi kenan, la ilaha illallah.
To Allah gafarta, ka ji wannan karatun ba.
Ƙara lafiya.
Wannan kawai ba annabi ba sai ba za ka riƙe annabi ma iya nan ba.
Saka Saka.
Na rantse da Allah kabari duhu ne wulik, wannan sallah ita take haskakawa. Amma Allah ice, amma annabi ice da Allah kai ake wa sallah. In ɗayan mu ya mutu ma sashi a gaba ai sallah addu'a. Allah ya ce to tun da ka faɗa ka ayi.
La ilaha illallah.
Kuma abin da kake buƙata a cikin kuma ayi. Yace haske, Allah ya ce an gama. Ba a taɓa yi wani annabi a baya sallah ba in yi mutu. Ƙarewa ma ba fa wai ma al'umma a shi kan duk sa'an Ibrahim ba a yi musu sallah ba.
La ilaha illallah.
Amma al'umma annabi Muhammad ba annaba ba muka ci arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Har ma annabi yake cewa to ya Rabbi, bayan nan fa ice gaya musu abin da za gaya musu ni kuma zan amsa.
La ilaha illallah.
Sai ce Allah idan al'umma ta mutum 40 ta taro akan sallar ɗaya daga cikinsu ya za a yi?
Sai Allah ya ce faɗa abin da kake so mi ma za mi maka. Dan Allah ka ji maganan nan. Su ce ya rabbi afuwa, ce to na ba ta ce in mutum 40 suka taru akan mutum ɗaya suka yi masalla, Allah ya ce ni zan ba da ceton wannan mutumin a gun al'umma ka mutum 40 in sun roƙe ni.
Tana ga babban jagora.
Yanzu wannan ɗan uwa
Mun gode annabi.
a ce ba a yi wa annaba ba ko aka yi muku annabin da ima wannan. Manzo Allah kuma ce to ya rabbi me za a karanta? Sai Allah ya ce tsaro abin da ka tsaro shi za a yi. Na rantse da Allah shine annabi tsaro addu'a.
La ilaha illallah Muhammad.
To dan Allah, dan girman Allah. Addu'ar da ake wa mamacin ba a Qur'anin take ba, annabi ne ya fitar da ita akan kansa.
La ilaha illallah.
Ba za ka riƙe wannan annabin ba?
Mun gode. La ilaha illallah.
Wannan shi annabi to shi yasa kake ganin wannan bai gama fahimtarsa ba, shine zaka ga suna wani maganganu. Kai, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah raba mu da tuntube. Kuma tuntube ne ba wannan.
A ƙarami ba.
Mummunan tuntube. A ce duk motsin da kudura za ta yi sai da shi. Duk motsin kudura fa sai da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan annabi. Eh, Allah fa ibar shi. Yanzu addu'a me ake cewa? Allahumma aghfirhu. Ba Qur'ani take ba.
Na'am shi.
Warhamhu wa afu anhu. Wa ya faɗa? Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in ka zo ita za ka yi.
Dole.
In za a sa shi a kabari me ake cewa? Bismillahi ala millati rasulihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A haɗa Allah da annabin. Haka annabi ya ce. Annabi sai ya ce in za a sa ka a kabari a ce bismillahi, sai ga Jibril ya zo. Sai ya ce to ka yi faɗi sunan Allah, Allah ya ce ka sa naka.
La ilaha illallah.
Sawa fa a kabari wanda wani ma bai sani ba.
Gaskiya ne.
Bismillahi ala millati rasulihi. Da sunan Allah za mu saka shi akan addinin annabinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Sallallahu alaihi Yan
Malam alaga wata. Eh, to wannan annabin wasa ne?
Ya.
A ce duk motsin da ibada za ta yi sai da shi. To kai wace irin ƙwaƙwalwa ce da kai da Allah ba za ka buɗa ta ka zuba mata annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai dole ne. Shi sa in ka raina wannan sai an zo za a sa ka kabarin abi lalace. Kuma na taɓa gaya muku, na rantse da Allah idan mutum ba shi da annabi, idan yi zo mutuwa, mutuwa ake bai da imani.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ka san dalili? Shaiɗan in mutum zo mutuwa kawai sai zo gaban ka ya tsaya da ƙwarya ta abinci, sai ga shinkafa da salad da nama, kuma ba shinkafa ba ce, ba salad ba ne, ba naman ba ne, kai kuma hankalinka duk tafi kan wannan abinci, ga ruwa mai sanyi gashi, sai shaiɗan ya zo gunka sai a jarrabe ka. In mutum zai mutu, saboda mala'ika yanzu ɗaukar rai ta kafa, in yi kara maka ita mutuwar abin da take fara zuƙewa ruwa, sai ka ji ƙishirwa ta tashin hankali wallahi, sai kuma a ɗan zuƙi jininka, sai ta zuƙi ɓargonka, sai mun zo mi'iraji.
Na'am shi.
Wannan ɗan faɗa nake, an gane? To in tai wannan sai a jarrabe ka da ƙishirwa, sai shaiɗan ya zo dama, amma fa ina zo wannan baya ganin annabi Muhammad da ƙima, wallahi wannan abin da zan faɗa irin wannan mutuwar mutum zai.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Shaiɗan sai ya zo ma da abinci gashi, kai kuma abin da kake buƙata ruwa da abinci. Sai ce kai me kake buƙata? Sai ka ce abincin nan. Sai matso ma, sai ka rinka jin kamar kanshi kanshin abinci, ko ba abincin ba ne, imanin ka ake so izare, shikenan ka mutu kafiri. Shi sa in baka samu annabi ba a duniyan nan ka zo mutuwa, to ba za ka same shi a lahira ba.
Sallallahu alaihi
In ko baka samu annabi a lahira ba,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
babin baɗil.
Ba ilimin.
Ƙara lafiya.
To haka ne ai.
Allah ji kan yaya.
Wallahi sai ya ce to kaga ka ce annabi ba annabin Allah ba ne, girmansa ban yadda da shi ba, martabarsa ban yadda da ita ba, haka za ka faɗa. Shaidan ya ce sai in baka abinci. Sai ka ce ai, sai ya ce a ka faɗa kawai, a duniya ma ba kana faɗa ba, yanzu ne ba za ka faɗa ba? Ba ka ai ka sani ka ce bai da alfarma, bai da kima, ka faɗa kai kuma yanzu ka zo mutuwa ka faɗa an baka. Kawai sai mutum ya faɗa. Sai ya ce to ga ruwa kuma, ka ce duk girman da Allah ya bashi ma ba Allah ne ya bashi, mutane ne suke faɗa. Sai kawai sai ka faɗa. Sai ya ce to kaga ka faɗi wannan kalma, sai ka ce eh, buɗe bakinka, sai ka buɗa, sai ya ga yauƙin bakinka, sai ya zazzage abincin ya take da kafa.
Shedan ya zazzage ruwan itake. Yanzu annabin ka gani duk fitina ta ban taba cewa annabi bai da daraja ba.
La ilaha.
Allah ya ce duk fitina ta shedan ban taba ruwana da annabi, ban taba cewa bai da daraja ba, ban ce ko bai da albarka ba, ban faɗa ma wannan ba. Amma kai matsayinka na musulmi dan al'umma ka faɗa ka ko to da amma na yi ne dan ka bi ni, kuma ni za ka ran alkiyama sai ka hau inda na hau, kuma wuta za ka hau.
La ilaha illallah. Ha.
Kenan za a cika da imani?
Ina.
To ba a cikawa da imani. Shi yasa kullum ake cewa da musulmi ka rinka iya harshenka. Duk waɗannan mutanen da suke mutuwa suke cewa annabi bai da alfarma, bai da kaza, bai da kaza. An fada Allah, ɗan lelan Allah, ɗan shagwaba agun Allah,
Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda Allah yake jiji da shi, duk abin da ya ce da Allah wallahi sai an yi shi.
Manzon Allah.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kai ka fito kai wannan maganar.
Hai.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Wannan ta sa Annabi Musa iska ta ɗaga shi a sama da Jibril ya sota, sai aka sa shi a kabar.
Mm. Mun gode.
Ana sa shi Israfil izo da Jibril suka zo suka tura ƙasa aka yi majana'izarsa. Jibrilu sai zo Misra, ya ku mutanen Misra, sai malamai suka taso na lokaci wanda suka karanci Attaura da Injila. Musa ɗan Imrana ya yi wa Fati, Haruna sai ya fito. A ina? Ya ce a daji. Daidai ina ce ba lalle ku sani ba, kawai dai an sanar da ku ne, amma ga tsare-tsaren da aka yi mana jana'iza. Haruna ku haɗu da shi ran alƙiyama.
La ilaha illallah.
Sai aka rawaita aka fitas. To kaji ta inda ma aka sani. Shi sa yanzu wannan zai ce ma ga kabarin Musa, duk duniya babu shi. Babu shi. Ice dai kabarin Musa a waje kaza yake a dajin su Jibril ne suka sani. Za su gaya ma ne?
Ya.
Haka ba za su gaya ma ba. To ka ji dalili shi yasa to kake ganin su wayannan annabawan tarihinsu, ƴan uwansu, iyayensu, in abu ya faru sai a rawaita. In aka rawaita, malaman zamanin sai su rawaita. Haka ake ta tafiya da shi, ake tafiya da shi. An gane ai. To wannan shine ƙarshen tarihin Annabi Musa a taƙaice, ba dan ya ƙare ba. Mun ce za mu ta buɗa shi to yana da yawa, kuma ga wanda muke yi.
Ƙara lafiya.
Na'am.
An gane ai. To a ƙarshen mu'amala, a kullum abin da ake so da bawan Allah ya riƙe wasu abubuwa na annabi wanda zai
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
samu dacewa. Ko annabi ce kaza, a riƙe wannan abun. Annabi ya taɓa cewa ko rinƙa karanta ƙulhuwallahu kullun ƙafa 100. Ka daure kai ƙulhuwallahu ƙafa 100 kullun.
Alhamdulillah.
In za ka yi ta to abu 10 zai same ka.
Na'am.
Za ka cika da imani.
Ɗaya.
Allah zai ma rufin asiri a duniya.
Biyu.
Alhamdulillah.
An gane?
Mm.
Allah ba zai tona maka mutuncinka ba.
La ilaha illallah.
Uku.
A ce wane kaza kaza, Allah ba zai ma wannan ba. Sannan in ka shiga kabarinka, mala'iku ba su tambaye ka ba.
Huɗu.
Alhamdulillah.
In an zo jana'izarka, mala'iku za su zo wajen.
Biyar.
Ka gane? Sannan idan aka tashi ran alƙiyama, ba kai ba wannan ƙishirwar da yunwa.
Na'am.
Za a yi ma hisabi, ka ga ma ina hisabin, ai ma ba hisabi ake ba shi saboda sauƙin hisabin.
Bakwai.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am shi.
Za ka shiga siraɗi kamar kyauta ido.
Hai.
Za ka ga Annabi Muhammad alaihi salatu, ga kafaɗarka ga tasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha
Za ka shiga aljanna.
La ilaha illallah.
An gane?
An gama.
To kaga wa'annan abubuwan guda 10, mai karanta ƙul huwallahu kullum kai kafa 100 da bismillah.
Alhamdulillah.
To za ka dace da wannan.
Insha Allah. Allah saka da kai.
Na taɓa ba ku wata ƙissa.
Na'am.
Da jikan yaya.
Ma'azu ɗan Jabalin radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzan Allah ne.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rannan annabi yana wajen yaƙi sai ya rasu a gida, ya rasu a Madina. Sahabbai suna wajen yaƙi kawai sai aka ga wata guguwa ta taso daga yamma. Ka san guguwa in ta taso daga yamma to bala'i ya zo.
Ya zubi.
Har yanzu ɗin nan.
Tsare mu.
Guguwa daga nan kana ganin ta?
Ah.
Sai dai daga nan ko daga nan ko nan, amma ta taho daga yamma te wannan baƙin, to wallahi kowa shiga hankalinsa.
Subhanallah.
Sai aga guguwa ta taso daga gabas gammo gammo a sama.
Tana yawo da manyan duwatsu da manya-manyan bishiyoyi da ƙura, ta ɗauko yashi gammo-gammo. Sabbai suka nuna annabi, ice a'a. Sai annabi, ka san manzo Allah, sai ya ɗau itace, sai ija a ƙasa ya kewaye iya sabon, ice kan wanne ya fita daga nan, kuma kan wanne ya tashi.
Sallallahu alaihi
Na'am.
Kowa sun kui da kai, ya zo tsakiya kawai sai ya tsaya haka annabi, sai aka yi makawanya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko wannan tsayuwar da yayi, la ilaha illallah, ba mai tunkarar wannan, ko akwai shi? Babu.
La ilaha illallah.
Annabi ya tsaya cak a wannan wajen, da guguwan nan ta tawofa
Sallallahu alaihi wasallam.
ta rakito tattaranta ta sama.
Na'am.
Annabi da ya kalle ta sai ta cure ta daɗa sama, ƙwayar ƙura ɗaya ba ta taɓa sabai ba bare shi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta dira a can, tana dira sai ga Jibril ya fito da mala'iku su 70,000.
La ilaha
Ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai, Ma'azu ɗan Jabalin ne irasu. Allah ya ƙirƙiro waɗannan mala'iku sababbi ne fil. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi.
Sababbi ne ba aka halice su dan Ma'azu ɗan Jabalin.
La hawla wala
Allah ya ce ana gaida kai. Allah ya ce gawarsa tana gida, kuma ya rasu, kuma ya zauna da Allah lafiya.
Na'am.
Allah ya ce a gaya ma kai za ka yi masalla ta ga'ibi.
Muhammadu.
Akwai mala'ika a can za su ɗaga gawas, mu kuma Allah ya ce mu zo mu bayan ka a yi masalla.
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
Dan Allah ka ji Mu'azu ɗan Jabal, sahabin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan annabi alayhi salatu wasalam waɗanda suke biye da shi ake musu wannan tagomashin, ya kuma shi kansa?
La ilaha illallah.
An halarci mala'ika 70,000 dan Ma'azu ɗan Jabalin. Kalli 70,000 mala'ika ba sa sabo. Annabi izo isau, mala'iku suka ɗaga gawa sai an gota, ya ce to ga Ma'azu can.
La ilaha illallah.
Ga ta can.
Radiyallahu anhu.
Yana daji, mu gawa tana Madina. Aka ɗaga ta, annabi ya gani. Aka yi sau, annabi ya sallar. Yana gamawa sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, Ma'azu ɗan Jabalin dai a cikin mu yake.
Na'am.
Kuma mu duk dai tare muke. Kun gane karatun ai? Eh, tare muke dai da shi. Ba wani abi ke wanda mu ba mu sani ko ba ma yi. To akwai dakaru, akwai su Abubakar, akwai su Umar, akwai su Usman, akwai su Aliyu, akwai Sa'ad ibn Ubada.
Masoya annabi. Masoya annabi. Masoya annabi.
Wannan sa'adainin suna ciki.
La ilaha illallah.
Akwai Sa'ad ibn Abi Waqas, akwai su Abu Talha, akwai su Ukasha, akwai Abdurrahman bin Aufin, duk suna ciki.
Masoya manzo Masoya annabi. Masoya annabi. Gaske.
Ka gane?
Na'am.
Sai annabi ce to Jibrilu, ya Rasulallah, Ma'azu dan Jabalin Allah ya masa baiwa. Sai ce ai baiwar ta shafe shi ne dan kai. Ya Rasulallah, ka ji ba? To dan Allah dan annabi, wannan annabi in ba a riƙe shi ba wa za a riƙe?
La ilaha wallahi.
Babu.
Kaga shi wannan Mu'azin me ya janyo ma wannan ta shafe shi baiwar saboda annabi.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba dan annabi ba to ina ruwan Allah da shi?
Wallahi wallahi.
La
Ba ruwan Allah da shi.
Gaskiya.
Sai ya ce to abin da yake yi da ka ce duk wanda yake so i gama lafiya irin a karanta qul huwallahu 100 da bismillah. Mu'adh dan Jabalu kullum ya shiga gida, ba hatta da bai da lafiya sai yayi ta. Zai alwala i zauna i durƙusar da kai gaban Allah haka sai yayi 100 ya ce ba bawanka jagoran mu annabi Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
shi ya ce in karanta ya rabbi. Allah na karanta kuma na turo ta ga ta nan gunka.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Allah ya ce to dole mu ɗora kan mu masa baiwa shi Mu'azu, kuma mu girmama shi, duniya ta ga mun girmama shi.
La ilaha illallah. Na'am.
Ba gashi ana faɗa ba?
Gaske.
Ba girma wace wannan? Allah ya san da kai har i turo ma mala'iku 70,000 su ma sallah. Me yake yi? Qul wallahu 100 kullum.
La ilaha illallah.
To saboda haka ƴan uwa kuma
Allah ya saka
Mun gode, mun gode.
ko riƙe duk mai ƙaunar annabi Muhammadu
Allah ya ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
ya je yi.
Allah ya saka da alheri.
Mun gode, mun gode.
Ai ka san ni duk abin da zan bayar dan annabi nake bayarwa.
Allah ya babban jagora.
Allah ya
Yawwa, in dai kana son annabi ka je kai ma ga tagomashin da aka yi wancan mala'ika, wancan sahabin na annabi. Saboda san annabi da jin maganar annabi aka yi ma haka. To kai ma in kana son annabi kana jin maganar manzon Allah, in kai sai Allah ya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Falalar Allah tana nan da yawa.
Gaskiya ne shi.
Allah mawadaci ne, mabuwayi ne. An gane, in yi bai wancan sai ibe wancan sai ibe wancan, kuma abin da yake gun Allah baya karewa. To ka ji dalili.
Allah ya saka.
To ba za a riƙe wannan ba?
Mun gode.
Tilar dole a riƙe wannan.
Dole.
Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Akwai wannan annabin, Annabi Ayuba Sabir, duk da ba maganarsa za mu yi ba.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Shaidan yana kasa imanin annabawa a faranti, ba kai farar hula ba, a faranti ba. To annabi Ayuba Sabir, wasu sun san tarihinsa, wasu ba sani ba.
Na'am Shehu.
Wani ma in sun sani din ban san ya yake ba, sai dai su yi dan badan badan haka.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da Allah ya ƙara lafiya.
To ni ma ba sani ne ba duka, dan ya fitowa zan yi.
Allah ya saka.
An gane, annabi Ayuba a daji sai je tadda wata bishiya mai faɗi, a jikinta an rubuta Annabi Muhammadu,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
a ƙasanta ma an rubuta Ahmadu, an rubuta Hamidan,
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Mahamudan, Muhammadu Rasulullahi.
Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Ayuba kawai sai ya tsinko ta wannan ganyen yayi haka kawai da kaga dai ba sunan Allah ba, dan a ƙasa an sa Muhammadu Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi
Muhammadu Rasulullahi wannan lahi sunan Allah ne.
Na'am Shehu.
Sai annabi Ayuba sai ya dora ta a nan kirjinsa haka, da ya dora ta a ƙirji haka sai ce Allah dan matsayin mai wannan suna,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka banna anaka, Allah ka yi riko da imani na. Duk da zai zama annabi kenan. Allah dan mai wannan sunan ka banna anaka kuma ka banni da imani na, kai mun sutura, Allah kai mun sutura har sau uku. Da ya tashi annabi sai ya ajiye wannan abun, sai ya ga wannan ganyen ya ki bushewa. Ka san in ka ciro ganye zai yaushi ko ba zai yaushi ba? Sai ga ya ki yaushi, ya ki bushewa. Ka san ko da magana akai. Kullum annabi sai zo ya kalli wannan abu ya karanta, sai manna a kirjinsa, Allah dan me wannan sunan. Ba fa bai fa zama annabi ba a lokacin fa, ina so ku fahimci wannan.
Na'am Shehu.
To ƙarshen mu'amala Allah ya aiko shi. An gane? A fara annaba a Farasim, na taɓa gaya muku, ya fi ya ana ce mata Rahamatu, ita ce matar annabi Ayuba Sabir.
Na'am Shehu. Na'am.
An gane? Da yake duk Yahudawa ne, bani Isra'ila ne.
Na'am.
Saboda ƙarshen mu'amala annabi Ayuba sai Allah ya masa duk abin da ya roƙi Allah akan alfarman nan ta sunan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi ko kai yanzu in ka rubuta sunayen annabi kana tawassali da su, na rantse da Allah duk abin da zaka roƙi Allah sai ya biya maka.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah dan matsayin sunan nan na annabi Muhammadu wanda kai ka sa masa sunan, Qur'ani ya ce Muhammadu Rasulullah,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
kai ka sa masa sunan Ahmad, ka sa wannan Ahmad ma tun kan ka sa annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ka san wannan alifin ha'un mimun dalin ba Ahmad ba?
Na'am.
To wannan sunan tun kan a fitar da annabi Muhammadu Allah ya fara fitar da wannan sunan.
Sallallahu
Ya ɗauki wannan sunan Ahmad ya bai manzon Allah shi.
Sallallahu alaihi
Shi aka fara fitarwa a fada kan a fitar da wannan ɗin. Ka san midiya tana jina
Na'am Shehu.
wasallam.
An gane ko? To wannan ta sa ko kai yanzu in za ka riƙe su, duk abin da za ka roƙi Allah ka jingina wannan sunan da Allah ka ce dan mai wannan sunan da ka bashi, ka girmama shi, ka haɗa kanka da shi, Allah ai mun kaza saboda shi, kai kallo wallahi sai a ba abun
La ilaha
Saka.
kai tawassuli ka gani.
Ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Annabi Ayuba sai Allah ya basa abu guda bakwai. Kirga mun.
Na'am Shehu.
Aka bashi annabta, aka bashi manzancin, aka bashi kyau,
Ɗaya, biyu, uku,
aka bashi mata.
huɗu, Na'am.
Ka fahimci wannan? Aka bashi ƴaƴa, aka bashi dukiya, aka bashi lafiya.
Biyar, shida, bakwai.
Wannan Allah isa ta ratsa shi, ta ratsa shi, ta ratsa shi.
Gaske.
Sai masallaci a gidansa, sai tare a masallacin. Billahi lazi gonarsa ko wacce ake shuka alkama a cikinta, mutum 1000 1000, ka san mutum 1000?
Na'am.
Wallahi za ta riƙe su a shekara 10.
La ilaha illallah.
Gonar Annabi Ayuba. Ya zama mai kuɗi ko bai zama ba?
Ya kuɗi ma. Allah ya ƙara lafiya.
Sai ya shinge ƙato, ya tara raƙumai, ya tara shanu daka daka irin bakwalojin nan farare. Shi kansa bai san adadin su ba. In ya ce da yaransa a ƙirga ‘ya'yansa, Allah ba shi ‘ya'ya samari sarta sarta annabawa da gafarta malam. Idan suka je suka buɗe wannan farfajiyar, ya ce ku ƙirga dabbobin, in sun ƙirga nan sai su ga can kirgarta ta dawo baya. Wallahi shi kansa bai san adadin shanunsa da raƙumansa ba, kuma waɗanda suke ‘ya'yansa da ‘ya'yan maƙota da ya ɗebo a aikin sun, in ya ce a ƙirga kan waɗancan su ƙirga can sai a ga kamar sun ƙaru, sai a da ce ma wallahi sai dai kawai in baya wa za ka yi ka ba iyayen da za ka yi. Kawai sai shaiɗan. Shaiɗan wannan dai shaiɗan. Sai yake ce, ai ya rabbi, abin da ya sa Annabi Ayuba itare a masallaci ke binka, dan ni'imar da kai man ne, ka ba shi mata, ka ba shi lafiya, ka ba shi dukiya ta gona, ka ba shi dukiya ta dabbobi, an gane, ka ba shi ƴaƴa masu yawa. Ya rabbi dole ya bi ka. Allah ni na san da Ayuba za ka ƙwace dukiyar can, to ba zai iya binka ba. Sai Allah ce to ka je mun sallada ka akan dukiyar tasa. Wannan na gani cikin qissasul anbiya'i.
Allah ya taya ka bincike.
Na gani a cikin bada'i zuhuri.
Allah ya taya ka babban jagora.
An gane?
Na'am.
Ka san mu abu in muka gan shi a rubuce na ta'ajibi na mamaki, wanda Allah ya nuna ƙudurarsa, mun san Allah zai iya.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba Allah ba zai iya ba.
Na'am.
A mai iyawa ne. Shaidan da ya tashi an ce an sallada shi akan dukiyarsa. Ka san abin da ya sai ya je gonar Annabi Ayuba wacce na gaya muku ɗin nan. An gane? Na ce mutum 1000 za ta ci da su a shekara 10.
Gaskiya ne.
Na rantsi da Allah dai sai banka mata wuka wuta. Ta kama gaggagaggaga alkaman nan fa ci take. Ta ƙone ƙurbus. Annabi Ayuba yana mihrabi, haraba masallaci. Jama'a ta zo ta taro ana so i fito daga sallah, sai shi ɗan shiga wani. Ya ce Ayuba, Allah da kake bauta ga ya ce ya ƙona ma gona. Gona duk ta ƙone. Sai ce alhamdulillahi allazi a'dani thumma akaza.
Mun gode.
Kai godiya ta tabbata ga Allah wannan ibani karɓa.
La ilaha illallah.
Dama nasa ne. Yayi nasara ko bai nasara ba?
Ya yi nasara.
Bai nasara ba shedan. Ko shedan yayi nasara? To kaga a nan ga abin da ya faɗa. Kaga nasara bata same shi ba.
Na'am Shehu.
Mutane aka fito, ai ba ashe kuma aka yi ce me ya kai? Dama ko bata ƙone ba ma za a mutu a batta. Kuma sai wannan ibaya sai ya karɓi kayansa. Ta ɗauro karɓar da ya fi alheri a gunmu.
Gaskiya ne.
Sai ya duƙufa a masallacin. Shi ɗan yi zo ya ce a'a wannan wani irin mutum ne. Ana so ka daina. Sai ya koma kan dutse, ya rabbi dan ka bar shi da dabbobi ne ai akwai sauran dukiya. Sai Allah ce ka je mun sallah, Jibril ga mun sallada shi akan dabbobin. Ije garken nan da aka rasa kan shanu da raƙumai. Idan wuta ya ƙone su ƙurbus. Aka togun Annabi ayu mutane da yawa. A'a Ayuba ya aka yi ne? Yace wani abu aka yi. Aka ce ai duk dukiyar nan ta shanu da raƙumai da kayan cikui duk sun ƙone. Sai ce alhamdulillahi allazi a adani thumma akaza.
Mun gode.
Kai godiya ta tabbata ga Allah wannan iban kyautar kuma ya karɓi kayansa.
Allah gani.
Da ni da abun da ya ban nasa ne. Ina ta murna ina cewa kai amma na ji daɗi. Allah ya bani asalin alin ya karɓi asalin alin.
Ke.
Kenan.
Allah.
Shedan zo ya samu ya ce to kai abuka na ce kana ta abu a masallaci. Wai shi Allah da kake biye sai ƙona ma kaya yake yi. Sai ce to dattijo idan na ɓata rai ba kayana ba ni ma zai ɗauke ni.
Gaske.
Gaskiya ne.
Kuma wancan shi ya bani kai tashi ka ban waje. Sai ya dukusa kawai sai ga ya faɗi ya ce Allahu akbar sai aje.
La ilaha illallah.
Shedan ya nasara bai nasara ba.
Bai nasara ba. Gaskiya ne.
Sai da ya ce ya rabbi dan ka bar shi da ‘ya'yansa ne yana ganin ‘ya'ya sakata sakata da mata. Da Allah ce ka je mun sallada ka a kansu. Dare dare Annabi Ayuba yana masallaci. ‘Ya'yansa da matansa sun jero a ɗaki a kwance.
Shedan ya je girgiza dirkar gidan, daki gidan gaba ɗaya ta afko musu. Wallahi ba wanda bai mutu ba. Matan can na aure su kaɗai ne, amma ƴaƴansa mata duk ga su nan da mazan duk gaba ɗaya wanda yake takamar da su kuma sun mutu. Aka rinka zaro su ɗaya bayan ɗaya a cikin gini. Matan suna kuka, ce kukan me kuke yi? Ku ce alhamdulillah zai a ɗana tun ba a kaza. Wanda ya ba mu ya karɓa a salin alin. Ai wannan ba kwa gani gini ne danne su. Mu gode wa Allah kai.
Mun gode.
Allah kai mun kyauta, ka karɓi kyauta, ka raba da su lafiya. Ya faɗi Allahu akbar. Annabi Ayuba sabir. Da Allah ka ji wannan. Yana cikin shedan ya zo ya ce mutane suna jiran ka. Ya fito ce aka suka ce ta'aziya ce, to nagode. Ba wani abu ce to me za a yi? Wannan kyauta ce ta 'ya'ya maza da mata Allah ya bani, wani ɗaya yake nema ba a bashi ba. Kuma da ya bani ya karɓi kayansa. Wata ran ni ma zai ɗauke ni ba kayan ba. Ya ce shikenan ta'aziyya ta isa, ku tafi ku tafi. Shedan yayi nasara? To, kaga dukiya ta gona ta ƙare, dabbobi sun ƙare, ‘ya'yan da kuɗin da suke cikin shingen sun ƙare, sai mata. Ya rabbi, in ji shedan. Ai dan ka bashi da mata ne, yana kallon wa'annan matan. Da ba matan da kaza. Sai Allah ya ce to, za mu san yadda muka yi akai. Jibrilu, wa'annan mata su uku ne. Amma waccan Rahmatu ita ce ‘yar annabi, jikar annabi, jikar annabi, jikar annabi, jikar annabi, jikar annabi.
Yawwa.
To ‘yar annabi a Farasimci, shi kuma ɗan annabi Yusufa ne. Yusufa ɗan annabi Yaquba ne. Yaquba ɗan annabi Ishaqa ne. Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim ne.
Magana ta gane.
Ai kaga magana ta ƙare. Ka ji dalili. Kaga ita ta rabu annaba gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da mulkinsa da isarsa, Ayuba bai da komai sai wannan. Shaiɗan ce to ya rabi ya za a yi? Lafiyar da ka bashi ita da ba lafiya ba zai iya bauta ma ba. Sai aka jefa annabi Ayuba da rashin lafiya. Ta kama shi fa. Ta kama shi. Da cutar ta kama shi, ta kama shi, ta ci shi, ta ci shi, sai ta kai ba ya miƙe a tsaye. Amma a haka zai aje goshinsa a ƙasa, in yi haka sai Ramar ta ɗago da shi, sai ce lafiya, ta ce bayan kai kage, ce mai da ni gaban Allah na. Wannan cutar da ibani so na yake. In ba a baka cuta ba ma Allah baya son ka.
La ilaha.
Shi yasa ka kiyaye baka cuta.
La ilaha.
Kaga cutar nan? In Allah ya sa ma wai son ka iki. In ko kullun lafiyar ka lau. To.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah to ita muke so mu. Amma ba dole fa rashin lafiyar nan in ta same ka kafara take. Kuma Allah in yana son bawa sai ya dora ma cuta. An gane ai. To annabi ai kama rashin lafiya, ɗaya matar tasa sai ta ce gaskiya ko za ka sallame ni? Sai ce wani abu aka yi, ta ce ba ka da lafiya, ce je kina sallame ki. Ɗayan ma ta zo ce ke ma je kina sallame ki. Ramatu kefa ta ce a'a, ni duk kuncin da za ka shiga muna nan tare da kai.
Allah saka da annabi.
Ni fa 'yar annabawa ce, ka sani. Ka gane ai. Yasa in aka ce wannan annabi ne to gidansa ba a samu matsala. Kaga su wancan da ba 'yan annaba ba ne ba su gudu ba. 'Yar annabi kuma tatattun annaba duk suna cikin Alƙur'ani.
Inda za
Wa bai san su ba? Ko akwai wanda bai san su ba?
Ina inda za.
Kowa ya san su. Kaga ita tana nan daram, an gane ai. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. An gane? Cuta ta ci, ta ci, ta ci, ta ci, ta ci. Sai ta kai har ta kai yana ɗan antanon kaɗan. Yana ɗan wari. Yana ɗan bashi. An gane? Sai mutanen gari suka ce ke Ramatu tun da kin liƙe mas. Kina ji ko? Ta ce eh, ki ɗauke shi, kin ga bai da komai yanzu. Bai da komai, ki ɗauke shi kada warinsa ya rinƙa bugan mu. Ta ɗauke ta je da shi wajen gari, sai ta shimfiɗa ƙaton mayafi, ta ɗauko yashi ta shimfiɗa, ta yi maka katifar yashi ta ɗora shi a kai. Annabi Ayuba cuta ta kai cuta, cuta ta kai cuta. Sai ta kai ita za ta zo cikin gari ta nemi ta wanke-wanke.
In aka ba ta kuɗin sai ta sai ma gurasa da tsimi ta zo ta bashi.
Na'am.
Wani zo girmawa sai zo mutanen gari ce jama'a matar Ayuban nan wannan Rahmatun tana zuwa ta daddakume shi wari yake. In kuka ba ta kaya ta wanke muku to za ta sa muku wannan cutar. Da ta sai a rubuta kuma ce da Allah jiki ya haƙuri ba aiki. Ta rasa inda ma za a ba ta aiki. Annabi Ayuba sabir. Dan Allah in Allah ya ɗora ma cuta kai ba za ka jure ba. Shi fa wannan annabin tun da yake annabi bai taɓa cewa Allah cire min cutar ba. Sai da matarsa ta zo ta ce masa ka roƙi Allah ya ma ce a'a ai ibada ce ita ma cutar ibada ce ya zan ce i cire to in yi abin da ya a gurguje ma misali.
Na'am.
Ta ci shi ta ci har ta kai tsutsa ta shiga cikin jikinsa. Annabin Allah amma bai taɓa cewa Allah ya yi ba. Rannan sai ta zo cikin gari. Ta zo cikin gari ba a bata abinci ba sai ta ce da Allah a yanki gashin kanta a biya da yake gashin kanta yar Annabi Yusuf ce. Ka san ku ai akwai kyau.
Gaskiya ne.
Gashin ta tun daga ka haddun duniya wallahi gammo take da shi.
La ilaha. La ilaha.
Ta yanka ta bayar ta bai wata mace aka biya ta ta siyo abun ta kamas. Sai ce ya kika daɗe na sa alama har alama ta zo baki zo ba. Sai ta ce kaji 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 ice a raina na ɗarsa za sai ne miki bulala 100. Sai ga Jibril Allah ya ce bulalan nan fa za a yi ta.
Mm.
Allah.
To mata ba dole ku biyayya ba. Mace ki biyayya ga mijinki dan neman aljanna. Kaga fa wannan kalli fa. Abincin za ta nemo man maimakon shi zai nemo babu. Ta je neman babu ta sai da gashin kanta dan ya ci abincin kuma ice sai ya dake ta akan jinkirin da ta yi. Ta yadda.
La ilaha illallah.
Malam matan yanzu wai
Ƙara
Allah wallahi ai wani karatun ma ana fito da shi dan su mata su san baya fa an yi mata masu biyayya.
Kayya.
Yar annabi ce bata nuna kanta yar annabin bace. Kawai me take biyayya aure. Sai ta ce to Allah ya baka lafiya kai mun bulala yanzu ba za ka iya yi ba saboda baka da ƙarfi. Wannan bai sa ta daina wancan abun ba. Ta je ta kuma samo kayan abinci. To ran nan sai ya ji tsutsa ta ɗan shigo ma kwaɗan harshe. Sai ya fara jin kamar ba zai iya faɗa Allah ba. Sai ce to ya rabbi cuta ta shafe ni amma ba na so ka cire min ta jikin. Iya ta harshen kawai a cire min ita dan in rinka faɗar ka dan in ya zamo ba zan faɗe ka ba to kuma ƙwara in mutu.
La ilaha illallah. Ƙara maka annabi.
La ilaha illallah.
Ka ji fa? To abin da ya faɗa kenan sai Allah ya ce Jibril je ka. Da Jibril ya zo alaihi salatu wassalam sai tadda Ayuba a wannan halin. Sai ce Ayuba wannan ita da kake kusa da shi leƙo ka ga sai ga ruwa gare gare nan ma ga ruwa gare gare. Allah ce wannan mai ɗumi ne ka ɗiba ka watsa a jikinka. Wannan mai sanyi ne Allah ce ka sha. Da ya ɗiba annabi Ayuba i watsa jikinsa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Sai aka tanassarat durruhu duk cutar nan sai aka karkaɗe ta.
Na'am.
Ya saura sabo dal.
Allah.
Ƙara lafiya.
Kibarsa ta kado jikinsa ya dawo mulmul mulmul da shi.
La ƙara maka annabi.
Annabi Ayuba ka san abin da Allah ya maku ba?
Na'am.
Sai aka turo da kaya daga aljanna. Jibrilu Allah ya ce je ka samu riga ka samu kambi.
La ilaha illallah.
Aka kama wata irin darduma ɗumiya aka ɗora shi akan ta ya ɗo ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya.
Mun gode.
Ga roman ga inibi yana ci.
Alhamdulillah.
Wancan ya sha wannan ya watsa a jikinsa cutar ta fita gaba ɗaya.
La ilaha.
Don me? Dan mu musulmai in cuta ta same ka ba ihu za ka yi ta yi kana ɓaɓatu ba a'a Allah nan da ya ɗora ma ibada ce rungume wannan ibadar sai Allah ya ƙara maka. Sai Jibril ce Allah kuma ya ce duk dabobinka kaf da ka rasa Allah ya ce sun dawo.
Mun gode.
Gonarka ta dawo sun kuf Allah ya ninka ta gida 10.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Duk abin da ibar gonar ya dawo na rantse da Allah.
Allah.
La ilaha.
Ba alkama ba ce? To Allah ya ce an ma ninkinta 10.
Sai aka bincike.
Dabbobin an ninka su 10. Gidanka da ya faɗi sun dawo ka je ka tadda 'ya'yanka mata da maza Allah duk ya dama da su.
La ilaha illallah.
Ba dole ka riƙe Allah ba.
Dole.
Su annabawa fi sanin aya. Babu. Duk komai Allah ya dama fa da shi ba. Rahamar ta je ta nemo abinci. Ta taho ta zo ta gilma. Idan ta ga mutum kawai. Ka san kayan Allah.
La ilaha
To an ba shi riga ta Allah. Allah ya ɗinka riga an kama an sa masa ga kambi ga darduma ɗumemiya. Ta fi katifa biyar fa. Irin wannan katifa ɗumemiyan nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Wace gado huta.
Na shi.
Ya ɗau ƙafa ɗaya sai ƙyalli ike ina sheƙi. Ta girma ta dawo. Ta ga ga tokar da ta sa macen da yashi ɗan kuma ga wani mutum a zaune. Ta ce sannu bawan Allah, wani annabi nake nema a can da kwantar da shi. Sai ce ki ci gaba da duba min ko za ki gan shi. Ya ga kwata-kwata bata gane shi ba. To an canja shi. Alaihi. Ta je ta dawo, ta je ta dawo. Ta ce ban gan shi ba. Shikenan ta ɗauro ko kura ko zaki.
Allah ya ƙara lafiya.
Sun cinye mun miji. Na shiga. Rahmat sai ta fashe da kuka. Sai ce a'a kake kuka. Ke ba za ki gane Ayuba ba? Sai dan kwance kambun. Ki zira mun ido man. Ta ce a anta Ayuba.
La ilaha
Ya ce ana Ayuba. Eh, na ji ba Allah ya mata wala. Me yasa ka ji annaba nan daɗi ne su ma da tarihinsu. Kuma da abun mamaki da abun sha'awa da ƙara riƙe Allah. Kawai sai ya ce taho, sai ta taho, sai rungume ta. Jibrilu yana gode. Ka san to shi Jibrilu shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne.
Allah ƙara lafiya.
In ya ga kuna abu kawai bai tunda shi ba zai ba. Ka gane bai san kuma wannan abun an yi mai ake ji ba. To shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, shi ba wani shafin kilin ba ne. To kaga ya zai ɗau wannan abun.
La ilaha illallah.
Sai dai kawai ga kuna mutsu mutsu kawai muku haka. Kai Allah ka iya. Kaga shi sai aka cire ma komai shi Jibrilu. Sai dai fa ya kallo kawai ya kalle ka kawai in kana abu. To ka ji fa? To shine Annabi Ayuba ya ce Allah ya ce duk abin da Imamu ya dawo.
La ilaha
To mu tafi ta zo fa suka shigo cikin gari aka tare shi da mutane. ‘Ya'yansu baba baba ce
La ilaha
Ƙara lafiya.
mata da maza malam kowa ba dole malam ka sallama Allah ba ka yadda da shi ka girmama shi. An gane? Aka zo fa sai ga matan nan aka gaya musu cewa ai wannan Ayuban wallahi ya warke, dukiyarsa ta dawo kaza kaza kaza. Sai ga matan suka yi lulluɓe suka zo. Rahamatu.
Allah ya ƙara lafiya.
Wai matarsa kama kafa za a yi da ita.
illallah.
Ta ce menene?
Gaskiya ne.
La an ce an ce an ce an ce an ce.
Allah ya ji kan yaya.
Ta ce an ce mijinku ya dawo ko? To ku kuka Allah ya ɗora abu ka ce ba ku yadda da abu ba. Annabi ai bai fito ta ce kawai ka ƙyale su zo su zauna. Ka ji mata irin na dama. Kawai ƙyale su ya haƙuri ice an haƙura ku zo ku ci gaba da zama. Dama ga 'ya'yan ku nan ka ji yanda ake mala. Adalci ai ake. Su annaba adalai ne. Ka ga mu ne za mu ga ni ban da kuɗi sai da kuɗi na da ƙarya ke wallahi.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah an mutum ne zai yarda da ita.
Na.
Sa zai ce dama don kuɗin take son sa.
Sosai kuwa.
To amma su da yake su annabawa adalai ne ba ruwansu da wannan ce dawo ku riƙe yayan ku ci gaba kuma duk abin da aka ba su ɗin nan aka ninka shi. Kuma ita rahmatin ta jagoranci ta ce duk abin da kai mun ba tunanin ni na zauna da kai abin da kai mun kai musu. Haka ake son mace adala mai kirki mai mutunci haka ake santa ba ta rigitsa ma gida ba. Waccan fa 'yar annabi 'yar annabi ce na gaya muku. An gane? Amma wannan alfaharin bai sa ta ga kanta ba. An gane? To kaga sirrin Annabi Ayuba sunayen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku tun a farko tsinkaye na gaya muku.
Gaskiya ne.
Tsinka ba ya je aji kuma wallahi wannan abun duk inda Annabi Ayuba za shi ɗaukar wannan ganyen yake tafi da shi. Duk bala'in ya tawo mar da Annabi Ayuba ya riƙe wannan ganyen na sunayen Annabi Muhammadu. Ya ce Allah dan wannan abun na hannuna da abun da ka zana a jiki Allah a ganar da ni kaza.
Sallallahu alaihi
Take a nan za a ganar da shi.
To sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka riƙe sunansa kawai, ka rinka tawassali wajen Allah.
Mun gode.
Allah, dan martabar wannan suna na Annabi Muhammad.
Sallallahu
Dan wannan suna na Ahmad Hamidan Mahmudan Allah. Allah, kar a kalle ni, su za a kalla mai wannan sunan da ka bashi. Kaza kaza kaza, Allah ai mun kaza, tun Allah zai maka. Kamar ta malam, in ba ka riƙe to me za ka riƙe? Dole shi za ka riƙe. Shi yasa Allah ya ƙara mana son Annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad. In ka bar mu da Annabi ba taɓarɓarewa, ba rikicin, ba rintsin. To ai ka ba mu komai. To ai wannan kalma ba za mu daina faɗar ta ba. Farma Annabi alaihi salatu wassalam. Bi salati ga Annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.